Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 50, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Da misalin ƙarfe 9 na dare tana zaune a ɗakin da aka mata masauki bayan ta idar da sallar isha'i, ta cire hijab ɗinta ta ninke tare da ɗora shi akan jakar kayanta. Tana gama hakan kenan ta ji ana knocking ɗin ƙofar ɗakin. A hankali ta miƙe ta je ta buɗe ƙofar, ba don ta yi wa ƙofar key ba. Laraba ta gani tsaye tana mata murmushi tare da cewa, "Ki zo in ji Hajiya." Da yake ita da haka take kiran Ummi. Nabla ta ce to. Nan ta juyo ta koma cikin ɗakin, ta ɗauko hijab ɗinta ta zira har ƙasa, ta biyo bayan Laraba. A hankali take ɗaga ƙafafunta cike da sanyin jiki da kuma nutsuwa har suka isa wani falo. Kallo ɗaya Nabla ta yi wa wajen ta gane ba wanda aka sauke su ciki bane ɗazu. Abin da ya sa ta yi saurin gane hakan, kujerun wajen na falon wanda ba iri ɗaya bane da wancan. Sannan komai na wannan falon daban yake, hatta fantin. Laraba ta ɗan duka ta ce, "Hajiya, ga ta nan." Ummi bata ce komai ba sai ma ɗaga mata hannu da ta yi alamun ta wuce. Ummi ce zaune da Zinat suna facing ɗin juna. Hira suke suna kallon ball, hankalinsu kwance. Nabla ta gaishe su da hannu. Ummi ta amsa mata tare da nuna mata wajen zama. Amma ita Zinat ko kallon inda Nabla take bata yi ba, sai ma sake mai da hankalinta gaba ɗaya da ta yi ga TV. Nabla bata zauna kan kujera ba kamar yadda Ummi ta yi mata nuni. Waje ta samu a ƙasa nesa kaɗan da su, ta tattare hijab ɗinta ta zauna. Shiru kusan minti 10 babu wanda ya sake cewa komai a cikinsu, daga Ummi har Zinat, sai ƙarar TV da AC da ke aiki a wajen. Amma ita Zinat ko kallon inda Nabla take bata yi ba, sai ma sake mai da hankalinta da ta yi ga TV. Nabla bata zauna kan kujera ba kamar yadda Ummi ta yi mata nuni. Waje ta samu a ƙasa nesa da su kaɗan, ta tattare hijab ɗinta, ta zauna. Shiru kusan minti 10 babu wanda ya sake cewa komai a cikinsu, daga Ummi har Zinat, sai ƙarar TV da AC da ke aiki. A hankali ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta, wanda kusan rashin abin yi ne ke sa ta yin hakan. Haske ta ga ya gauraye falon gaba ɗaya, ko ina ɗauki haske tamkar rana ce ba dare ba. Wani irin ƙamshi ne mai azababban daɗi yake kusanto ta. Har inda take zaune ƙamshin yake kusanto ta, yayin da mamallakin turaren ke tunkaro falon zuwa inda suke. Haka shi ma ƙamshin ke sake kai kawo a cikin hancin Nabila. Har zuwa sanda mamallakin ƙamshin ya ƙarasa shigowa, gaba ɗaya falon ya canza da wani irin scent na daban. Take gabanta ya shiga dukan uku uku. Gashi tana son ta ɗagowa ta kalli kowa ya mamallakin wannan azababban ƙamshi, amma ta kasa ɗago idanunta, don ko ƙoƙarin motsi ta kasa yi, balantana ta san kowa ya mamallakin wannan turaren tsakanin mace ko namiji. Sakamakon kanta da ke duke a ƙasa har lokacin ta kafe tiles ɗin falon da ido. Ta ƙasan idanunta ta hango wandon jeans, wanda hakan ya tabbatar mata da mamallakin ƙamshin turaren nan namiji ne, duk da bata ga komai nashi ba, baya ga zarazaran yatsun ƙafafunsa da kowanne ke kunshe da gargasar gashi. A hankali yake takowa zuwa inda Ummi take zaune. Murya Ummi ta ji tana cewa, "Ka fito son? Tun ɗazu muke jira. Matarka ta ce wanka kake yi." A hankali ya juyo ga mahaifiyarsa yana kallonta, sannan ya ɗan yi murmushin gefen baki. Hannunsa ya sa ya ɗauki remote ya canza channel zuwa ga kallon ball, sannan ya miƙe kwance akan three-seater haɗi da cewa, "Gani first love, anything for me, my beautiful mom?" Ummi ta saki murmushi sakamakon jin daɗin abin da ya ce, sannan ta ce, "Kai ko Allah ya shirya min kai." Tare da kai hannunta kan tilan ɗan nata ta shafa tattausar sumar kansa, tana jin wani irin sanyi a ranta. Muryar ta a dake ta kira sunansa, "Dini." Ya ɗago rikitattun idanunsa yana kallon Ummi ba tare da ya ce komai ba. "Maganar mai aiki da muka yi da kai za a kawo, to already ma she is here. Ta iso, sauran mu ji me ra'ayinka. Ni dai na amince da ita 100%." Ƙasa ƙasa ya da muryarsa, wanda daman can haka yanayin maganarsa take, kuma yadda ya magana Ummi ce kawai za ta iya jin me ya ce. "Tana ina?" Abinda kunnen Nabila ya ji mata kenan. "Ga ta can," Ummi ta faɗa tare da nuna Nabila wadda ke zaune. A hankali ya jiyo tare da kallon inda Ummi ta yi mishi nuni da hannunta. Idanun shi ya rintse gam, sannan cikin sanyayyen muryar shi mai kashe jikin duk wanda tsautsayi ya sa ta faɗa kunnen shi ya ce, "First love, ki ce ta miƙe na ganta." Tsoro da fargaba tare da firgici ne suka taru suka kai zuciyar Nabila farmaki. Tashi ɗaya ta ji jikinta ya kama rawa, gabanta ya shiga faɗuwa da sauri.
Ta soma tunanin abin da ya kata wannan gida mai cike da abin tsoro da abubuwan ban mamaki. Sai kawai ta tsinci kanta da ambaton sunan Allah a ƙasar ranta da karanto da addu'a da ta zo bakinta don rage jin tsoro. Take ta jo ta nutsuwa ta zo mata a ɓoye, nan ta dinga sauke ajiyar zuciya ba tare da kowannensu ya fuskanta ba. A hankali Ummi ta kira sunanta. Nabla, miƙe tsaye manya ganki. Ba tare da wata gaddama ba ko ɓata lokaci, ta miƙe tsaye kamar yadda Ummi ta ce, amma still jikinta bai bar kyarma ba, haka ma hannuwanta suna sarƙafa da juna, tana ci gaba da wasa da su, yayin da ta cikin hijab ɗin jikinta kuwa tashin hankali kenan, don kuwa jikinta sharkaf yake da gumi, tsabar firgici da take ciki. Duk da sanyin AC da ke aiki a falon, hakan bai hana gumi tsatsafowa a ilahirin jikinta ba. Idanun Dini da suke a rintse ya buɗe ya kafe ta da su yana kallonta. Jin shirin da ya yi ne ya yi yawa, hakan ya sa Nabla ta ɗago fararen idanunta don sa ta kallon mutumin da ta ji an kira da suna Dini. Take zuciyoyinsa suka buga a lokaci ɗaya, yayin da jikin Nabla ya ɗauki kyarma, zuciyarta ta sake amsawa dab dab. Da sauri ta yi ƙasa da idanunta a hankali, nan ta soma furta kalmar wayyo Allah na a ƙasa ranta. Mutum ko aljanna ke gani yau? Tsaba kyawun halitta da Allah ya masa tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin mutum mai tsananin kyawun halitta da kwarjini irin mutumin da take gabansa tsaye a halin yanzu haka ba. Kusan tsawon minti 5 ya ɗauka yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. Sannan a hankali ya sauke idanun shi daga gare ta, ya koma ya kwanta sosai a cikin kujerar da yake. Ummi ta dube shi sosai gami da cewa, ya aka yi ne Dini? Na ji kayi shiru. Ta yi. Abin da kawai Nabla ta iya ji kenan daga bakinsa, dan gaba ɗaya ma ji ta yi kunnenta ya daina jin magana tsabar tsoro da rikici. Hakan kuma sai a lokacin hankalinta ya dawo gangar jikinta daga mummunar damuwa da ta tsinci kanta a ciki. Amma fa duk da haka a tsorata take da mutumin da take gani kwance a gabanta. Ummi ko ta furta kalmar alhamdulillahi. Ta furta wannan kalma ya fi sau ba adadi kafin daga baya ta kalli Nabla wadda ke tsaye a gabanta. A tsanake ta dube ta sannan ta ce, je ki Nabla, ma haɗu gobe kin ji? Muryar Nabla a sarƙe ta ce, to sai da safanku. Sannan ta juya cikin sanyin jiki a hankali take tafiya, yayin da ita ma Ummi ta juyo tana sake bin bayan Nabla da kallo. Har dai ta bar cikin falon, zuciya tana karanto mata abubuwa da yawa a game da yarinyar. Ga wani irin tausayin yarinyar da ya mamaye zuciyarta. A ɓangaren Dino kuwa, gaba ɗaya jiya ma an wanke masa zuciyarsa da ruwan sanyi. Jikinsa ya mutu tamkar mara lafiya. Haka ya dinga jin jikinsa tun sanda ya bi hannun Ummi da idanu. Ƙwarai ya so ya buɗe idanun shi ya ƙara yanayin ta kallo, amma sam ya kasa aiwatar da hakan. Sai matsanta kansa da ya da mummunar faɗuwar gaba a lokacin da yake kallonta, wanda har yanzu da yake kwance a wajen bai daina jin zuciyarsa yadda take bugawa da sauri ba. A hankali ya sake rintse idanun shi gam ko zai daina jin abin da yake ji a jikinsa, amma kwata-kwata saɓanin hakan ya dinga ji, sai ma zuciyarsa da ta ci gaba da harbawa da sauri-sauri. Abin da bai taɓa ji a tare da shi ba kenan tun iya tsawon rayuwarsa, wai faɗuwar gaba akan mace, macen ma wadda take matsayin 'yar aiki. A hankali ya furta sunan da ya ji umminsa ta kira yarinyar da shi, Nabla, yadda ba mai jinsa. Muryar matarsa ya ji tana cewa Ummi, ai wannan yarinyar ba ƙaramin ɗaga tuta ta yi ba, tunda har my heart ya ce ta yi masa. Ummi ta ce, al'amarin Allah kenan, ni ma gaskiya na ji daɗi matuƙa da ta yi masa, saboda da ganin yanayin yarinya ba tambaya akwai nutsuwa a tare da ita. Ke ma Zinat ke ƙoƙari ki so ta sosai a ranki, ba mamaki wata rana ta yi miki amfani. Da gani ba za mu samu matsala da ita ba. Zinat ta yi murmushin ƙarfin hali tare da kwaɓe baki, don ita kwata-kwata ba ta son yarinya a ranta. Tana ji a zuciyarta tamkar ta sallame ta daga gidan ne yanzu yanzu. Murya ta cike da takaici ta ce, wani amfani kuma Ummi yarinya take da shi wanda za ta yi min a nan gaba? Ai ba ta da shi. Ni wallahi dan ba ni da iko ne kawai, tunda kin ce ta kwanta miki a rai, amma wallahi da tuni korarta ma zan yi. Dan haka kawai nake jin tsanan yarinya har cikin raina. Dini da ke kwance ja tsaki mai tsawo dan takaicin maganar Zinat ɗin, sannan ya ɗan juyo ya tsare ta rikitattun idanunsa masu sa ta nutsuwa a duk lokacin da ya watsa mata su. Take ta yi shiru ta haɗiye maganarta, sannan ya ce, I don't want to hear anything stupid here. A zafafe ya ci gaba da magana, haba kin cika min kunne da shirman banza shirman hofi. Sannan ya ɗan sassauta murya tunowa da ya yi Ummi na tare da su a wannan lokacin.
Cikin sanyin jiki ya juyo, suka haɗa idanu da ummin nasa, ita ma shi ta zuba wa nata idanun kawai. Cikin sanyi ya kamo hannun Ummi cikin nasa, yana mai karkaɗa mata kai. A hankali ya ce, "I'm sorry, my first love." Shiru dai ita dai ta yi, ta sake zuba masa idanunta kawai. Take kuma sai Ummi ta ji wani irin sanyi a ranta. Gashi ba ta iya fushi da tilan ɗan nata, kuma ba ta son damuwarsa. Gara a ce duk abin da zai same shi ya tsaya a kanta. Hannunta ta sa ta dungure masa kai da shi, ta ce, "Kai dai ka cika masifa wallahi. Ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya kasa rarrafe ba. Like father, like son. Ai lokacin Ali." Ganin Ummi za ta soma taɓo labarin dad ɗinsa, hakan ya sa shi katse ta da hanzari. Muryarsa cike da shagwaɓa ya ce, "Please, first love." Ya nuna mata yatsansa alamun ta bashi minti 1, sannan ya juya inda Zinat ke zaune ta kasa kunne. Kallo ɗaya ya mata wanda ya sa ta gane abin da yake nufi. Tun kafin ya magana ta miƙe tsaye a hankali ta bar wajen, haɗi da cewa, "Masifaffen banza kawai, in masifar ka ta motsa kowa ma ya shiga uku a cikin gidan nan." Sai da ya tabbatar da cewar Zinat ta bar falon, sannan gaba ɗaya ya karkato ga umminsa gami da cewa, "Ok, continue, first love." Ummi ta taɓe bakinta sannan ta ce, "An ƙi a continue ɗin, dan saboda za a yi magana dad ɗinka shine zaka kora min yarinya?" A shagwaɓe ya dube ta sosai gami da cewa, "Haba first love, a gabanta zaki rinka zancen abin da mahaifina ya girgiza kai. "Impossible, ai sai ki sa ta raina ni." Omi ta saki murmushi ganin yadda ya haɗe rai kamar mai shirin kai gumurzu. Sannan gyambo sarkin son girma. Dini ya yamutsa fuska jin abin da Ummi ta ce. Murmushi ta yi, nan dai suka ci gaba da hirarsu ta tsakanin uwa da ɗa. Ko da Nabila ta koma cikin ɗakin da aka sauke ta, ki ta yi wa ƙofar saboda tsaro, sannan ta cire hijab ɗin jikinta, ta tsaya tana bin jikinta da kallon yadda take a jiƙe jagob da gumi tana tsiyaya. Dariya ce ta kubce mata, aiko ta shiga yi wa kanta dariya. Sosai ta yi dariya har da riƙe ciki saboda tuno yadda ta koma kalar tausayi ɗazu a falo. A hankali ta zare kayan jikinta da yake doguwar riga ce. Ta ɗaura zani a jikinta wanda ta zo da shi, nan ta shiga ban ɗaki. Bayan ta yi wanka haɗi da ɗauro alwala ta fito. Duk wani abu da ya zama al'ada kafin ta yi bacci sai da ta yi, tare da yin addu'o'in tsari ta shafe jikinta da su. Ta nemi waje akan gado, ta yi kwanciyarta cike da kewan iyayenta da ‘yan uwanta. A hankali ta rintse idanunta ta yi lamo akan gado. Wani tunani ne ya zo mata. Take ta ji gabanta ya shiga faɗuwa. Anya kuwa ban yi kuskuren cewa ba zan koma gida ba kuwa? Duk da a lokacin da na faɗi hakan, Umma mu ƙin amincewa ta da hakan. A hankali ta sauke na nauyi ajiyar zuciya, a fili kuma ta furta cewa, "Kai, ba zai yi ba wallahi, na canza shawara. Gwara na dinga zuwa gida time to time, ina ganin iyaye da kuma dangi." Jin wannan shawara da ta bawa kanta ne yasa ta ji wata nutsuwa na sake bin jikinta. Nan ta ƙudindine jikin nata waje ɗaya, a hankali dai har bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Can kuma ɓangaren uwa da ɗa, Omi ce ke ƙoƙarin miƙewa tsaye ta ce, "Kai, ni tashi ka je gun matarka, lada ya isa haka, bacci nake ji." Dini ya karyar da wuya yana duban agogon da ke manne a falon, sannan ya ce, "Look at the time, first love. Ƙarfe 10 fa yanzu ta wuce. Muna hirar mu mai daɗi shine zaki kore ni ko?" Cike da tsokanarsa Ummi ta ce, "Ni na isa na kori farin cikin rayuwa ta hasken duniya ta?" Ta ƙarasa faɗin hakan tana kamo bakinta. Dini ya taɓe baki kawai ba tare da ya ce komai ba. "Oke, baka yadda kai duniya ta ba ne?" Murmushin gefen baki yayi tare da kashe mata idonsa ɗaya. "Ai na daɗe da sanin wannan, kamar yadda ni ma ke ce duniya ta, first love." Sannan suka miƙe a tare, ya ce, "Mu je na raka ki." Har ɗakin ta ya kai ta, ta jiyo tana sake kallon ɗan nata. "Allah ya maka albarka. Yadda kake min biyayya, kai ma ina roƙon Allah ya baka masu maka fiye da abin da ka min. Ina addu'a Allah ya bani rai da lafiya na ga jikokina, wato ‘ya'yanka." Jikin Dini na masifar ɗaukar sanyi a duk sanda mahaifiyarsa ta yi masa wannan addu'ar. Yakan tsinci kansa cikin tashin hankali. Da yana da yadda zai yi ya sami yaran, da yanzu ya samo wa mahaifiyarsa farin ciki, da tuni an wuce wajen ba tare da ya bari ta yi masa auren da take ƙoƙarin yi masa ba. Yana son kullum ya ganta a cikin farin ciki fiye da wanda take ciki a yanzu. Tana gama faɗin hakan ta juya masa baya don ba ta son ganin damuwarsa. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ka je abinka, ai buri na kusan cika. Allah ya tashe mu lafiya." Da ƙyar ya iya amsawa da amin, sannan a hankali ya juya.
Ya bar ɗakin, direct ɗakinsa ya wuce, ya zauna akan kujerar da yake zama idan zai aiki a system ɗin shi, tare da sa hannun shi duka ya dafe goshinsa da su.